To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar haɗakar ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa a nan Kano sun yi kira ga hukumar EFCC da ta ƙara motsawa gami da dafo tsohon gwamnan Kano Ganduje kan abin da suka kira zarge-zargen cin hanci da rashawa da akwai dai buƙatar tsohon gwamnan ya amsa tambayoyi. Masana da manazarta al'amuran yau da kullum na bayyana cewa irin salon nan da akan yi wa 'yan arewa na kamun kazar kuku har gida ya samo asali ne sakamakon rashin nuna kishin kai tun daga manya-manyan har da ƙanana. Suna masu cewa mafita dai kawai a dawo a rungumi juna a kuma tuna yadda magabata suka nuna kishi har rai halinsa. Za ku ji yadda wani matashi ya yi wa wani ɓalli-ɓalli da almakashi kan zargin cewa ya ƙura masa idanu, wanda kuma a ƙarshe ya ji gabansa na dukan tara-tara. Mutumin nan da ake wa lakabi da Balamarke ya gurfana a kotu, wanda a kwanakin baya hotunan sa suka yi ta ambaliya a kafafen sada zumunta tare da samfurin mata iri-iri a wani salo mai kama da shi da mutumin nan ɗan ƙasar Equatorial Guinea, tamkar ɗan juma ne da ɗan jimmai. Mai dokar bacci akan ce ya buge da gyangyaɗi. Daga bisani za ku ji yadda 'yan sanda suka kutsa cikin wata kotu a lokacin da alkali yake tsaka da shari'a tare da ƙwace wani ɗan uwansu ofisa suka kuma yi gaba da shi. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau dai daga can birnin Damaturin jihar Yobe, a inda rahotanni ke bayyana yadda wasu gungun 'yan sanda suka afka wata kotun majistirar da ke birnin Potiskum, a inda suka ɗauke wasu abokan aikinsu su biyu wato 'yan sanda a lokacin da ake musu tuhumar haɗin baki da kuma aikata fashi da makami. Jaridar Daily Nigerian dai ta rawaito cewar wasu 'yan sanda ɗauke da makamai daga ofishin shiyar Potiskum suka shiga kotun da ƙarfin tuwo a inda suka tayar da hankalin ma'aikatan kotu, lauyoyi da dai sauran 'yan kallon shari'a waɗanda ake shari'ar, har suka nemi tseratar da waɗancan mutum biyu da ake wannan tuhuma. Daga kotun ta majistar ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Gimba, wadda a lokacin take karanta musu hukunci. Tun da farko dai rundunar 'yan sandan dai ta ki gabatar da waɗanda ake zargin a gaban kotun domin dai su fuskanci shari'a, duk da cewa a baya an ɗaga shari'ar sau da dama tare da umarnin kotu. A cikin wata wasiƙa da aka aike wa babban sakataren kotun ɗaukaka ƙara da ke Damaturin, ta zargi 'yan sandan da ƙin karɓar sammacin da aka tura musu akan wannan shari'a mai matuƙar ruɗani. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Dungus Abdulkarim ya shaida manema labarai cewa ana ci gaba da bincike kan lamarin domin dai gano inda aka haihu a ragaya. A cewar Mr. Abdulkarim, rundunar dai tana sane da lamarin kuma har ya zuwa yanzu suna bincike. A halin yanzu dai reshen ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar ta Yobe ta yi Allah wadai da wannan mataki, inda ta yi barazanar dakatar da halartar duka wata kotu a jihar ma baki ɗaya har sai an dawo da waɗancan 'yan sanda su biyu da kuma abokan cin mushen nasu da suka zo suka yi wa kotu irin wannan kutse a wani salo na mai dokar bacci da ya buge da gyangyaɗi. Ƙungiyar lauyoyin kuma a cikin ƙudurinta da ta bayyana a wani taron gaggawa ta buƙaci da a cire da kuma gurfanar da kwamandan 'yan sandan na shiya domin dai zargin da ƙungiyar ke yi cewar duk abin da waɗannan 'yan sanda suka yi sun yi ne da saninsa. To a daidai lokacin da waɗannan 'yan sanda suka yi wa kotu tsinke tare da afka mata ta ƙarfin tuwo, a nan kuma shalkwata tsaro ta ƙasa ce ke tabbatar da cewar wani lamari mai matuƙar tada hankali da ruɗani, wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta ɓulla a arewa maso yammacin ƙasar nan. Shalkwatar tsaro dai ta tabbatar da hakan ne da cewa sabuwar ƙungiyar ta 'yan ta'adda da ke kiran kanta da Lukarawas, wadda ke ƙara ƙaimi ga rashin tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, ta kawo wani yanayi da ya zuwa yanzu rundunar ta miƙe domin dai tararta ta ƙarfin tuwo.
Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron Manjo Janar Edward Buba yana mai cewa ƙungiyar da ta 'yan ta'adda ta fito ne daga jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da ya saba da haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar ta Nijar. To sai dai Buba ya bayyana cewa rundunar sojin ƙasar nan ba sabon al'amari ba ne a gunta, za ta ci gaba da yunkurin daƙile duk wasu ƙungiyoyi da za su shigo Najeriya domin dai ganin cewa an samu lafiya da zama lafiya. To Allah dai ya sa haka. To a daidai lokacin da rundunar sojin ke tabbatar da cewar wannan ƙungiya sabuwa ta 'yan ta'adda ta bulla, a nan kuma rahotanni ne ke bayyana yadda manoma ke kwana a gonakinsu domin da ya kawo ƙarshen barayi da suke kwashe musu amfanin gona a daidai lokacin da ake gab da fara girbi. Manoma dai da dama sun fara tarewa a gonakin nasu musamman ma dai cikin dare, wasu kuma akan tilasta musu su girbe amfanin a lokacin da bai kai gama a girbe shin ba, domin kuwa idan ka bashi ya ɗau lokaci to ba sunansa ba naka ba. Malam Zakar Adamu da ke zaman shugaban ƙungiyar wata manoma a jihar Sokoto ya bayyana cewa a halin yanzu dai ba zaɓi ba ne a kansu, ƙoƙarin kowane manomi da kuma irin shawarwarin da suke bawa junansu na ganin cewa ya yi duk abin da zai yi domin dai kawo amfaninsa gida, domin kuwa ci gaba da daɗewarsa a gona tamkar dai ba naka ba ne, domin kuwa irin wannan barayi sun ɗauki sabon salo na yadda da talatainin dare za su biyo gona su kuma kwaikwaye ta baki ɗaya. Yanzu kuwa bari mu je ga batun iyayen yaran nan da 'yan shekarun da suka gabata suke ci gaba da koke da kuma kiraye-kiraye ga gwamnatin Kano da ta yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi ta shiga al'amarinsu domin dai ganin cewa 'ya'yayensu da aka sace daga nan Kano zuwa arewa zuwa kudancin ƙasar nan jihohin Inyamurai an dawo musu da su, domin kuwa a cewar da yawa daga cikin iyayen yaran a lokacin da suka kai ziyarar kafa da kafa sun ga waɗancan yara, to amma dai saboda rashin saka bakin gwamnati har zuwa yanzu 'ya'yansu suna can a hannunsu, da yawan su an canja musu suna har ma da addini. Ɗaya daga cikin iyayen yaran da ta bayyana cewar a halin yanzu ɗanta yana hannun inyamurai wanda kuma ido da ido ta gan shi. Babban burin su kamar yadda gwamnan Kano ya ruwa ya tsaki ‘ya'yayen da a kwanakin baya 'yan sanda suka kama tare kuma da yi musu gwale-gwale a cikin ruwan sanyi aka dawo da sunan Kano, har ma je aka jiyo gwamna na tabbatar da cewa sai ya tabbatar da kowanne ya samu lafiya zai miƙa wa iyayensu. Su ma dai gwamna ya dubi Allah da girman ma'aiki ya shiga wannan lamari domin dai ko babu komai a samu a dawo musu da 'ya'yan nasu.
Rana guda biyu aka sace, shekara 11 kenan da ɗauke su. Kuma alhamdulillahi mai girma gwamna shi ya ganni a wani taro ina kuka, yasa aka kawo ni har gaban shi. Ya ce kuma dama magana yaran nan in ta kama ya je da kafar shi ma zai iya zuwa. To don girman Allah mai girma gwamnan jihar Kano, muna roƙo a gare ka yadda ka yi ƙoƙari ka je da kanka aka ɗauko yaran nan aka dawo da su, mu ma ka taimaka kai mana ƙoƙari. Don Allah ya taimaka, mu ma 'ya'yanmu 'yan ƙanana ne ba su kai shekarun wayannan ba ma aka ɗauke su, ga su a cikin arna, suna cikin wani addini wanda ba na musulunci ba, a taimaka.
To sai dai ga mutane irin su Kwamarar Usaini Rimin Kebe ya bayyana cewa irin wannan sakaci da ake samu na yadda ake yi wa 'yan arewacin ƙasar nan musamman ma dai al'ummar Kano cin kashi akwai alamu na rashin kishi. Babban abin da ƙarshe yake kaiwa ga kaga ana yi wa al'ummar arewacin ƙasar nan irin wannan cin kashi wanda a wasu ɓangarorin abu ne mai matuƙar wahala kaga ana yin haka.
An samu matsala gaskiya tun a baya, wanda in muka bibiye tarihi ko kuma wasu abubuwa da suka faru, za mu ga 'yan arewacin Najeriya an riga an mai da su la ilaha ula wa la ilaha ula'i, suna wani yanayi wanda a ƙasa kamar ma ba 'yan Najeriya ba ne su, wanda rashin mutunci da cin kashi da ake yi wa arewa za mu ga ba a yi a kudu. Abin da ya faru kwanan nan na yaran nan da aka ci, gwamnati ta ce tana tuhumar su, iya 'yan arewa aka kama. Shin da aka tashi zanga-zangan nan iya 'yan arewa ne suka fita? Mu ɗauka 'yan kudu sun fita, su ba su yi laifin da aka tuhume su ba. Mu ko da namun sun yi laifi, laifin da ƙarshe za mu maida shi akan jagororinmu. A arewa in kaga ana rikici, abu yana trending a social media da gidajen TV, abu ne mara muhimmanci. Kama yaran nan da aka yi, babu wani babba a arewa da ya zo ya fara magana, sai wani lauya daga kudu ya zo ya ga dacewar ya tsaya wa ma yaran nan don sifiri. Kullum ina ba da wannan misalin, ina cewa Allah ya ji kan mai martaba Alhaji Ado Bayero, Allah ya sa yana aljanna. Yau kuma ta zamto a arewa an ware iya makarantar 'yan siyasa da attajirai da masu kuɗi da makarantar talakawa. Ya za a yi a samu kishi a kai?
An zalunci al'umma. Yau ka ɗauko admission na makarantar boko a arewa wahala yake, ka je kudu kuma.
Duk da cewar ga ɗan arewa ne yake neman gurbin karatu arewa.
Wallahi ka siya ba za a baka. Mu ɗau duk makarantu masu daraja da muka sani a arewa, admission sai da shi ake. Duk wani course da kaga ka nema a arewa ka samu, to makaranta ta duba ne, in ma bata baka ba za a bar slot ɗin ba kowa. Me yasa wannan matsalar duka a arewa ake samun ta? Mafita ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, shugabannin arewa su ji a ransu za su mutu kuma za su koma ga Allah. Wallahi tallahi babu wani bawa da zai kare ka a gaban Allah, kai da kanka za ka yi defending ɗin kanka. Tunda kai aka zaɓa ba kowa ba. Shugabannin arewa, mutanen da aka zaɓa aka tura su wakilci su dinga abin da ya dace.
Comrade Usaini Rimin Kebe kenan, matashi ɗan gwagwarmaya a nan Kano. A nan kuma gamayyar ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa ne masu zaman kansa a nan Kano suka yi kira ga hukumar nan da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC da ta kame tsohon gwamnan Kano Ganduje tare kuma da gurfanar da shi a gaban kotu kan abin da suka kira zarge-zargen cin hanci da rashawa sun yawaita a kan gwamnan. A cikin wata takardar ƙorafi da gamayyar ƙungiyoyin suka aike wa hukumar, sun yi kira ga hukumar dogaro da tarin zarge-zarge da a halin yanzu ke kan tsohon gwamnan, akwai dai buƙatar a dawo da bako. A cikin takardar koken sun bayyana cewa Ganduje da ya mulkin Kano daga shekarar 2015 zuwa ta 23 akwai tarin zarge-zarge na almundahana da kuma cin hanci da rashawa na sama da naira biliyan 57 da miliyan 43 na kuɗin ƙananan hukumomi 44 a nan Kano, yayin da kuma a ce wasu da yawa ire-iren waɗannan zarge-zarge an gabatar da su ga tsohon gwamnan. To amma dai wani abin mamaki, har da ya zuwa yanzu gwamnan na ta wasan 'yan zilliya da masu kai masa sammacin domin dai ga abin da ake tuhumarsa da shi. Sakataren gamayyar ƙungiyoyin Dr. Johnson Nabeci ya bayyana cewa tarihin zargin cin hanci da rashawar da ake wa Ganduje ya kazanta ne tun cikin shekarar 2018 a lokacin da wata jarida ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da aka zargi gwamnan da karɓar cin hanci da rashawa na dalar Amurka miliyan 5. Al'amarin da har da ya zuwa yanzu hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano na ci gaba da bibiya da kuma ganin ta tabbatar da zarge-zargen da take yi wa Gandujen. To sai dai waɗannan zarge-zarge har ma dai da tarin wasu tsohon gwamnan ya sha musantawa, musamman ma dai a halin yanzu da da yawa daga waɗannan zarge-zarge da na dai an gurfana a kotu. Yanzu kuwa sai yankin ƙaramar hukumar Ungogo, unguwar Rummawa, a inda yanzu haka dai wani matashi ya tsinci talatar sa a Laraba bayan da ya afka wani a unguwar da almakashi, al'amarin da ya kai ga ya haifar masa da munanan raunuka. To sai dai daga baya ya bayyana cewar a lokacin da ya kawo wani abokinsa ziyara ne ya lura da wani irin salon kallo da shi wancan matashi ke masa, wanda a cewarsa ya razana matuƙa, wanda kuma irin fassararsa wai ai ƙoƙarin hallaka shi yake, don haka ne ma wai shi a cewarsa ya tari lamarin da gaggawa. Kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Wannan mummunan lamarin dai ya samo asali ne bayan da shi Salim, ɗan asalin mazaunin unguwar Sauna Kawaji da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, da ya kasance mai aikata wannan ɗanyen aiki, wanda tun da fari dai shi Salim ya yo tattaki ne zuwa wajen abokin nasa mai suna Abubakar Mukhtar da ke unguwar Rumawa a ƙaramar hukumar Ungwaggo, a inda bayan ya same shi ne kuma suka zauna da zimmar ganawa. To sai dai shi fa Abubakar tun a lokacin ya tsorata da irin yanayin da ya ga Salim ɗin a ciki, saɓanin lokutan baya da ya san shi, amma a yanzu sai gashi ya gan shi cikin maye, da hakan ya bashi damar sake kallon shi, sai kuma ya kau da kai. To ashe dai Salim ya lura da yadda Abubakar ɗin ke kallon sa, wanda shi Salim ɗin ya ce ai ya ga alamun cewa ai kamar kallon da Abubakar ke masa yana ƙoƙari ne ya ga irin ta hanyar da zai biyo domin dai ya hallaka shi, wanda ko kafin ya aune sai Salim ɗin ya daɓa masa almakashi a cinyarsa da kuma gefen cikinsa, wanda a nan dai ya faɗi yana kururuwa kan a kawo masa ɗauki, kamar dai yadda wani shaidan gani da ido da wannan mummunan lamarin ya faru a gaban idansa ya mana ƙarin bayani, duk da cewa shi ma dai mun riske shi a cikin irin hali na ɗimuwa.
Ɗaya ne daga cikin yaran da ake zargi suna da wancan bai kama mara ɗan wallahi ba shi a ciki. Gashi can za a saka mai hanya, sun sa shi a hanya. An can za su kashe shi. Sun kama shi.
A yanzu haka dai, Salim an danka shi ga jami'an tsaro wanda suka ce suna ƙoƙarin ganin sun dangana shi ga kotu domin ya girba abin da ya shuka.
To Aisha, kin san fa dama an ce saurin fushi shi ke kawo da na sani.
Ican kuwa daga jihar Bauchi, yanzu haka dai mutumin nan ne da a kwanakin baya hotunan sa da tsofaffin 'yan matansa har da zaurawa suka dinga ambaliya a kafafen sada zumunta, yanzu haka dai ya gurfana a kotu. Mutumin dai da ake wa lakabi da Balamarke, rundunar 'yan sandan jihar ce dai ta gurfanar da shi a kotu bisa zargin sa da yaɗa hotunan wasu mata a kafafen sada zumunta. Duk da yake dai Balamarke ya yi da'awar cewa waɗannan mata mata ne da a shekarun baya suka sha soyayya. Mai sauraro, ana fa maganar sama da mata 40, a wani ƙaulin ma aka ce sun kai sama da haka. To sai dai da dukkan alamu fa Bala Marke ya ɗebo ruwan dafa kansa. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe yana da ci gaban labarin.
A zaman kotun na wannan ranar, rundunar 'yan sandan jihar Bauchin ta gurfanar da magidancin mai suna Bala Muhammad, ɗan kimanin shekaru 73 a duniya, ɗan asalin ƙaramar hukumar Dass ta jihar Bauchi. Tuhumar 'yan sandan ta bayyana cewa ana zargin Bala Muhammad da laifukan ɓata suna da kuma yaɗa hotunan 'yan matan da ake zargin ya jima yana lalata da su a kafafen sada zumunta ba tare da amincewar 'yan matan nashi ba. Mai gabatar da ƙara a gaban kotun ya shaida kotun cewa bayan yaɗa waɗancan hotunan da Bala Muhammad ya yi, a yanzu haka mazaje da yawa sun saki matan nasu saboda sun ga hotunan da Bala Muhammad ya saki a kafafen sada zumunta, baya ga auren 'yan matan da aka fasa ɗungurungun baki ɗaya a ƙaramar hukumar Dass da kuma wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar Bauchi. Ya ƙara da cewa hukumar Hizba ta jihar Bauchi ita ta samu nasarar kama Bala Muhammad biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da hukumar ta samu kan cewar mutumin ya ƙware matuƙa da gaske wajen yin lalata da 'yan mata, kai har ma dai da matan auren, wanda kuma daga bisani sai ya saki hotunansa a kafafen sada zumunta. To sai dai ko bayan karanta masa kunshin tuhume-tuhumen da ake masa ne, mai shari'a Laraba Hamisu ta yi umarni ga jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya da su awon gaba da magidancin har zuwa ranar 27 ga watan nan da muke ciki domin dai ɗorawa daga inda ka tsaya. Wanda ko bayan fitowar mu da kotu ke da wuya, shirin ƙwaryar ƙira ya samu zanta da wanda ake tuhumar da yaɗa hotunan 'yan matan da ake zargin ya jima yana lalata da su, wato dai Bala Muhammad, ya ko bayyana cewa ko shakka babu yayi nadamar abin da ya aikata.
Matan da suka gani, wasu sun yi aure, to wasu suka min waya na share hoton, waɗansu kuma suka same ni a gida suka min magana na share. To shi aka sami wasu guda biyu da suka je charge office wajen 'yan sanda na Tambari inda nake zama, suka yi magana kara a wurin. To sai aka duba aka sallame su, ma suka tafi. To aka sami guda da ta yi kara a shari'a commission, na je hotuna da 'yan mata na wannan na san ba laifi, hoto bai taba zama laifi a duniya ba a irin nawa tunanin, kuma ba aure suka yi ba a lokacin. Amma duk wanda ransu ya ɓaci, ina ba su haƙuri, ina ba su haƙuri da kuma iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri su yafe min wannan abin. Ni ban yi dogon tunanin cewa a waɗansu za su zo su zuga su ko kuma a su kansu ma iyalansu in suka gani da wanda abin da ya faru.
To Allah ya kyauta, kuma har kullum babban fatan a nan bai wuce Allah ya samu ƙarfin zukatanmu a kowane lokaci.
To Iro, kada fa ka manta, Hausawa dama fa sun ce su ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma yayarmu gaba ɗaya Khadija Ahmad Ismail. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.